Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين. باب فضل بر أصدقاء الأب والأم والأقارب والزوجة وسائر من يندب إكرامه. Wannan babi yana magana akan falalan biyayya wa abokan mahaifi ko kuma ƙawayen mahaifiya da makusanta da kuma makusantan mace da sauran wanda ake son girmama su. Ma'ana mutum yana bin iyayensa bayan su in sun rasu, to ana son duk abokansu ya dinga bin su yana girmama su, saboda a dalilin mahaifinsa ne yake girmama su. Haka wanda suke da alaƙa da mahaifiyarsa ma da kuma danginsa da ko kuma matarsa ma, duk ƙawayenta da wanda suke da alaƙa da ita su ma ana son girmama su. To an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala inna abarra albirri an yasila ar-rajulu wudda abihi. An karɓo wannan hadisi daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara musu yadda shi da Umar, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna abarra albirri an yasila ar-rajulu wudda abihi. Yana daga cikin biyayya da aka fi so mutum ya sadar da soyayyar mahaifinsa. Ma'ana wata soyayya ce wanda a dalilin mahaifinsa ne zai sadar da ita. Wani masoyin mahaifinsa ne, to bayan mahaifin nasa ya ci gaba da soyayya da wannan mutum, saboda yana yi ne saboda mahaifinsa. وعن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا من الأعراب لقيه بطريق مكة فسلم عليه عبد الله بن عمر وحمله على حمار كان يركبه وأداه إمامة كان على رأسه. قال ابن دينار وقلنا له أصلحك الله إنهم الأعراب وهم يردون باليسير. فقال عبد الله بن عمر إن أبا هذا كان ودا لعمر بن الخطاب رضي الله عنه, وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أبر البر صلة الرجل أهل ود أبيه. An karɓo wannan hadisi daga shi Abdullahi bin Dinar cewa daga Abdullahi bin Umar, Allah ƙara musu yadda shi da mahaifinsa Umar, cewa wani mutum daga cikin Larabawan ƙauye ya haɗu da shi Abdullahi bin Umar akan hanyar Makka. To sai Abdullahi bin Umar ya masa sallama, sai ya ɗauke shi ma akan jakinsa, jakin da yake kai ya ɗauke shi, sannan kuma ya ba shi rawaninsa wanda da yake kansa. To shine Ibn Dinar sai ya ce, sai muka ce wa shi Abdullahi bin Umar, ma'ana Allah ya gyara lamarinka, ai waɗannan su fa Larabawan ƙauye ne, su suna yadda da ko da abu kaɗan, ma'ana tun da mutumin ƙauye ne ba sai ya masa abu da yawa ba, ya ɗora shi akan jaki kuma ya sake ba shi rawani. To shine sai ya gaya masa haka. To fa qala Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi bin Umar ya ce inna aba haza kana wuddan li Umar ibn al-Khattab. Ya ce ai wannan da ka gani babansa masoyin Sayyidina Umar, ma'ana shi yayi ne saboda masoyin ɗan masoyin babansa ne, shi yasa ya masa haka. Yace kuma ni na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana daga cikin biyayya da ake so mutum ya sadar da zumuntan masoyan mahaifinsa, ma'ana duk wanda ya san masoyan mahaifinsa ne to ya ci gaba da bin su yana musu soyayya saboda mahaifinsa. Wa fi riwayatin Ibn Dinar an Ibn Umar annahu kana idza kharaja ila Makkah kana lahu himar yatarawahu alayhi idza malla rukubar rahilati wa imamatun yashuddu biha ra'sahu wa baina huwa yawman ala zalika al-himar iz marra bihi arabiyyun faqala alasta ibn fulan ibn fulan? Qala bala. Fa adahu al-himar faqala irkab hadha, wa adahu al-imamata wa qala ushdud biha ra'saka. Faqala lahu ba'du ashabihi ghafara Allahu laka a'taita hadha al-arabi himaran kunta tarawahu alayhi wa imamatan kunta tashuddu biha ra'sak. Faqala inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna min abarri albirri an yasila ar-rajulu ala wuddi abihi ba'da an yuwalli, wa inna abahu kana sadiqan li Umar radiyallahu anhu. Ruwiya hadhihi riwayat aw rawa hadhihi riwayat kulluha Muslim. Wannan hadisan duka, wannan riwayoyin duka Muslim ne ruwaito su. To a wata riwaya da shi Ibn Dinar ya faɗa cewa an karɓo daga Abdullahi bin Umar, wata rana ya fita zuwa Makka yana kan jaki, jakin da yake hawa yana tafiya a kansa kamar yana fita nishaɗi haka, in zai huta wani lokaci sai ya hau shi, ma'ana in baya so ya hau raƙumi, in ya ƙosa da hawa raƙumi, shine ce idza malla rukuban rahila. Wa imamatun yushiddu biha rasahu, sannan yana tare da wani rawaninsa da yake ɗaure kansa da shi. To fa baina huwa yawman ala zalika alhimar, wata rana tafiya akan wannan jakin, izmar rabihi arabiyun, sai wani balarabin ƙauye ya zo zai wuce. In an ce arabi dama yana nufin balarabin ƙauye, amma an ce arabiyun kawai balarabe, amma an sa hamzan nan an ce a arabi, to ana nufin balarabin ƙauye. Fa wani balarabin ƙauye ya zo zai wuce, fa ƙala, sai ya ce alassa Ibnu fulan Ibnu fulan? Shi Abdullahi bin Umar ne ya gane shi, sai ya ce masa kai kan ba kai ne wani dan wani ba? Ƙala bala, ya ce ƙwarai haka ne. To fa a ɗawo himara, kawai sai Abdullahi bin Umar ya bashi wannan jaki. Fa ƙala, ya ce masa irkab haza, ka hau wannan. Wa ɗahul imamata, ya ɗau rawanin sa ma ya sake bashi. Wa ƙala, ya ce ushdud bihara saka, ka ɗaure kanka da shi. To fa ƙala lahu badu asabi, shine sashin sahabban shi Abdullahi bin Umar da suka ga wannan abun da yayi, suna ga yayi kyauta mai yawa, ya ba da jaki, ya sake ba da rawani. Sai suka ce masa gafarallahu laka, a ɗai ta hazal arabi himara kunta tarawu alai. Yace to suka ce masa irin ma'ana kaman a ce Allah ya maka gafara ko ranka ya daɗe, yanzu ka ba wannan balarabin ƙauyen wannan jaki wanda ka kasance kana hawa, kana in za ka huta ko wani abu kana hawansa, sannan da rawanin da kake ɗaure kanka da shi duka ka bashi. Su suna ganin abun ya yi yawa. Faƙala, sai Abdullahi bin Umar ya ce ai inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul inna min abarri albirri an yasila ar-rajulu ahlahu bi abihi ba'da an yuwalli, wa inna abahu kana sadiqan li Umara radiyallahu anhu. Yace musu ai ni na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana daga cikin biyayya wanda ta kai matuƙa wanda ake so mutum yayi shine mutum ya sadar da soyayya na masoyan mahaifinsa bayan mahaifinsa baya. Yace ai wannan ya kasance babansa fa abokin Sayyidina Umar ne, ke sa ya masa haka, ma'ana ɗan abokin babansa. Shine aka ce wannan riwayoyin duka da aka faɗa Imamu Muslim ya ruwaito su. Wa an Abi Usaid Malik ibn Rabi'a as-Sa'idi radiyallahu anhu qala bainana najlisu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama iz ja'ahu rajulun min Bani Salamata wa qala ya Rasulallah hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mawtihima? Fa qala na'am, as-salatu alayhima wal istighfaru lahuma wa infazu ahdihima min ba'dihima wa silatu rahimi allati la tusalu illa bihima wa ikramu sadiqihima. Rawahu Abu Dawud. Abi Usaid ya ruwaito wannan, shine Malik ibn Rabi'a as-Sa'idi, Allah ƙara masa yadda, ya ce wata rana muna zaune a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya zo wajensa daga cikin Banu Salama, sai ya ce masa ya ma'aikin Allah, yanzu akwai wani abu da ya rage na biyayya wa iyayena da zan musu bayan rasuwansu? Ma'ana na musu biyayya har sun rasu, yanzu akwai wani abu da ya rage ko shikenan na gama? Sai manzo Allah ya ce a akwai abin da ya rage, ai za ka ringa as-salatu alaihi ma, za ka ringa musu addu'a, sannan wa istighfaru lahum, za ka ringa nema musu gafara, sannan wa yunfazu adihima min ba'dihima, za ka zartar da alƙawarin su a bayan su. Idan akwai wani alƙawari da suka yi kuka yi da su, sun ce kai kaza, to ka zartar da wannan ko da ba sa. Sannan kuma za ka ringa sadar da zumuntar da ba abin da zai sa ka sadar da ita sai don su, to za ka sadar da wannan zumuntan. Sannan kuma za ka dinga girmama abokansu. To wannan shine ma'ana mutum ko mahaifinsa baya nan, to zai duba su waye, bayan zai dinga masa addu'a yana nema masa gafara, sannan akwai wani alƙawari da ya yi da shi, to ya zartar da wannan alƙawari, sannan ya sadar da zumuntar da saboda mahaifin zai sadar da ita, wataƙila wasu abokansa ne, a'a wasu mutanensa ne, wasu masoyansa ne, to shi ma ya ci gaba da soyayya da su saboda biyayya wa mahaifinsa. Abu Dawud ne ruwaito wannan hadisi. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga sayyida Aisha Allah ƙara mata yadda, Ma'ana dai ana son yi musu addu'a da nema musu gafara da wannan abu. Kuma yin addu'an nan, wata ran Imamu Shafi'i, an ce wani mutum ya je wajensa, sai ke tambayan, sai ce, ya Imam, ni yanzu ban sani ba, ina shakka, ban sani ba ko ina cikin mutane salihai ko bana ciki. Shine sai Imamu Shafi'i ya ce masa, shin ba ka yi wa iyayenka addu'a ne? Sai ce ai yana musu. Sai ce a kana cikin salihai mana, tunda ai a cikin hadisi nan da manzo Allah ya faɗa cewa sadaqatun jariya da ainihin iya in mutum ya rasu ba abin da ya rage sai sadaqatun jariya, sai kuma ɗa salihi da ya bari wanda zai ringa masa addu'a. Daga cikin abubuwan da ya faɗa ai an ce ɗa salihi, ya ce tunda an ce salihi, idan dai kana musu addu'a ai kai salihi. Kaga wannan ya nuna salaha kenan, ma'ana ana so mutum ya riƙe yi wa iyayensa addu'a, in yana wannan to shi salihi ne. Sannan kuma ya ci gaba da girmama abokansu da duk mutanen da suke hulɗa da su. A wancan hadisin abubuwa daman guda uku aka faɗa. An ce idan akwai wani sadaka jariya da kai, kamar ka tona wani rijiya ko ta bishiya, abin zai ringa samun ka, ko ka koyar da wani ilimi ana amfana da ilimin, to wannan zai ringa samun ka, ko kana da wani ɗa salihi wanda yake maka addu'a. Abubuwa guda uku nan duk suna amfanan mutum bayan baya. Sannan shi kuma ɗa ɗin ya sani ko mahaifin baya nan to fa bai gama ba, zai ci gaba da yin waɗannan abubuwan da aka faɗa, mana ya zartar da su. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat ma ghirtu ala ahadin min nisa'in nabi sallallahu alaihi wa sallama ma ghirtu ala Khadijata radiyallahu anha wa ma ra'aytuha qattu, walakin kana yuksiru zikraha wa rubbama zabaha shata thumma yuqatti'uha a'dha'an thumma yab'asuha fi sada'iq Khadija, wa rubbama qultu lahu ka'an lam yakun fi dunya illa Khadija, fa yaqulu innaha kanat wa kanat wa kana li minha waladun. Muttafaqun alayhi. An karɓi wannan hadisi daga Sayyida Aisha, Allah ƙara mata yadda, tace ni ban taɓa yin ma'ana kishi da wata cikin matan manzon Allah kamar yadda nake kishi da Sayyida Khadija. Yace gashi dai, tace gashi dai ban ganta ba, ma'ana ba su haɗa zama tare da ita ba ma, tunda bayan ma ta rasu ne ita aka aure ta, bayan an aure Sayyida Sauda ita aka aure ta. Amma tace tana kishi. Abin da yasa tace saboda manzo Allah ya kasance na yawan ambaton Sayyida Khadija. Tace har ma da yawan lokaci zai yanka akuya sai ringa rarraba naman ya ce a kai wa ƙawayen Khadija. Kaga wannan ya nuna cewa matarsa ce, amma tunda ba ta nan to ƙawayenta su ma yana kyautata musu. Fa rubbama qultu lahu, tace wata ran har ma na gaya masa na ce haba ya Rasulullah, kaman ba wata mata a duniya sai Khadija. Ta gaya masa haka. Manzo Allah sai ya ce ai innaha kanat wa kanat, ma'ana ai ita ce kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Ya dinga faɗan irin halayenta masu kyau, ma'ana ta masa kaza, ta masa kaza, duk ya faɗa. Ya ƙarshe kuma ya ce kuma gashi ita ce mahaifiyar ‘ya'yansa, in banda Ibrahim kaɗai shine ɗan a Safiya, amma sauran duka ‘ya'yanta ne. Wa fi riwayatin wa in kana la yazbahu sha'a fayudi fi kala'iliha minha ma yas'uhunna. Wa fi riwayatin kana idza zabaha shata yaqulu arsilu biha ila asdiqai Khadija. A wata riwaya cewa ta ya kasance yana yanka akuya sai ya bare ci a kaiwa ƙawayen dai ita Sayyida Khadija, har ma lokaci ya ba su abin da zai ishe su. A wata ruwaya aka ce in ya yanka sai ya ce ku aika wa ƙawayen Sayyida Khadija. Wa fi riwayatin qalat istazana Halatu bint Khuwailid utu Khadija ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa Arafa istizana Khadija fartaha lidhalika fa qala allahumma Halatu bint Khuwailid. قولها فارتاع بالهاء وبالجمع بين سهين للحميدي فارتاع بالعين ومعناه اهتم به. An karɓo wannan hadisi har yanzu dai daga Sayyida Aisha, take cewa wata rana Halatu bintu Khuwailid, yar uwar Sayyida Khadija, ta zo ta yi sallama tana neman izini za ta shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sai ya gane muryanta, sai ji muryan yana kama da na Sayyida Khadija. Da aka ce sai ya himmatu akan wannan, sai ce Allahumma Halatu bintu Khuwailid, ma'ana ya Allah wannan ta zama Halatu ce, ma'ana daga jin muryan kawai ya ce ita ce, kuma sai zama ita ɗin ce. To shine da aka ce fartahan nan, a wani ƙauli an ce farta'an, ma'anarsa dai wai itamma Ma'ana ya himmatu da wannan. Kaga ya nuna damuwa da yar uwar Sayyida Khadija ke. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala kharajtu ma'a Jarir bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu fi safari wa kana yakdimuni fa qultu lahu la taf'al fa qala inni qad ra'aytu al-ansara tasna'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'an alaitu ala nafsi alla asaba ahadan minhum illa kadamtu. Muttafaqun alayhi. An karɓo wannan hadisi daga Anas ibn Malik, Allah ƙara masa yadda, ya ce na fita wata ran tare da Jarir ibn Abdullah al-Bajali, mun yi wata tafiya tare da shi fi safari. Sayyidina Anas ya ce sai ya zama yana ta min hidima shi Jarir. Sayyidina Anas sai ya ce masa a ka daina, ya hana shi. Faƙala sai ce a aini na ga yadda Ansarawa suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, shi yasa ni kuma na yi rantsuwa na ce duk ran da na aboci waninsu na haɗu da shi, ni kuma sai na masa hidima. Ma'ana saboda girmama su irin hidimar da suka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito wannan. Wannan duka kaga yana kan babin kenan, cewa duk wani wanda yake da alaka da wani wanda kake girmama shi ma ka girmama shi. Kaga waɗannan tunda suna girmama manzon Allah, to shi ma ya ce shi kuma duk wanda ya gansu shi ma sai ya girmama su, sai ya musu hidima. Wannan shine babin kenan. Za mu shiga babu ikrami ahli baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa bayani fadlihim. Shi kuma wannan babi yana magana ne akan girmama ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yin bayani akan darajojinsu. Qala Allah ta'ala inna ma yuridu Allah li yusiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Wa qala ta'ala wa man yu'azzim sha'aira Allah fa innaha min taqwal qulub. Yace to Ubangiji tabaraka wa ta'ala dai ya ce, ya kawo hasru, ya ce inna ma kadai dai shi Allah yana nufin ya tafiyar da datti ne ga barin Ahlul Baiti, ma'ana mutanen gidan manzon Allah sallallahu kuma ya dahira kum tadhiran, ya tsarkake ku tsarkakewa. Kaga sai ya kawo shi ma da masdari, ya ce tadhiran, ma'ana tsarkakewa sosai zai musu, abin da yake nufi kenan. To shine ya ce a wata aya kuma Allah ya ce duk wanda ya girmama wasu abubuwa na alamomin Ubangiji, to wannan yana nuna shi yana da taƙawa a zuciyarsa. Wa an yi to ayoyi da suka yi magana akan wannan kenan. To zai kawo mana hadisai kuma. Yace wa an Yazid ibn Hayyan qala in talaqtu ana wa Husayn bin Safara wa Amr ibn Muslim ila Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu, falamma jalasna ilayhi qala lahu Husayn laqad laqita ya Zaid khayran kaseeran, ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sami'ta hadithahu wa gazawta ma'ahu wa sallaita khalfahu, laqad laqita ya Zaid khayran kaseeran, حدثنا يا زيد ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال يا ابن أخي والله لقد كبر سني وقدم أهدي ونسيت بعد الذي كنت أئي من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وما حدثتكم فاقبلوا وما لا فلا تكلفوني. ثم قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فينا قديما بماء يدعى خمة بين مكة والمدينة، فحمد الله وأثنى عليه ووعظ وذكر، ثم قال أما بعد، ألا أيها الناس، وإنما أنا بشر يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب، وأنا تارك فيكم ثقلين، أولهما كتاب الله فيه الهدى والنور، فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به، فحث على كتاب الله ورغب فيه، ثم قال وأهل بيتي، أذكركم الله في آل بيتي، أذكركم الله في آل بيتي. فقال له حسين ومن أهل بيتي يا زيد؟ أليس نساؤه من آل بيتي؟ قال نساؤه من آل بيتي، ولكن آل بيتي من أو من صدق بعده. قال ومن هم؟ قال هم آل علي وآل عقيل وآل جعفر وآل عباس. قال كل هؤلاء حرم الصدقة؟ قال نعم. رواه مسلم. وفي رواية ألا وإني تارك فيكم ثقلين، أحدهما كتاب الله وهو حبل الله، من اتبعه كان على الهدى ومن تركه كان على ضلالة. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه موقوفا عليه أنه قال ارقبوا محمدا صلى الله عليه وسلم في أهل بيته. رواه البخاري. معنى ارقبوا راؤوه واترموه وأكرموه، والله أعلم. A cikin wannan hadisi, Yazid ibn Hayyan an karɓo daga garin daga wajen shi ya ce wata rana na tafi ni da Hussein bin Sabra Da Amr ibn Muslim zuwa Zaid ibn Arqam, Allah ya ƙara masa yadda. Da muka zauna a wajensa, sai Husainu shine ya masa magana, ya tambaye shi, sai ya ce masa, ya gaya wa Zaidu, ya ce, ya Zaidu, haƙiƙa ka haɗu da alkhairi mai yawa, domin kai kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ji zancensa, kuma ma ka je yaƙi tare da shi, ka yi sallah a bayansa. Gaskiya Zaidu, ka haɗu da alkhairi mai yawa, saboda haka ka ba mu labari mana, menene ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mana tun daga wanda ya zauna da manzon, suna so su ji wani abu daga wajensa, menene ya ji daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To shine sai shi Zaidu din ya ce masa, ya ibna aki, ya kai dan dan uwana, wallahi la arka bi ne ce wallahi yanzu shekaruna sun yawa, alkawari na ya gabata, mana yanzu ya tsufa, mana wasu abubuwan ya mamanta su. Wa nasitu ba'd allazi kuntu a imi rasulillah, ya ce na manta wasu shashin abubuwan da da na kiyaye su daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka fa ma haddathukum faqbalu, abin da na gaya muku ku karɓa, wa mala wala tukallifuni, abin da kuma ban faɗa ba to kar ku tilasta ni. Mana duk abin da za su ji dai kawai su karɓi abin da suka ji, saboda yanzu wasu abubuwan saboda shekaru ya ɗan mamanta. To shine zai gaya musu, sai ya ce wata rana manzo Allah sallallahu ya tsaya a cikin mu yana huɗuba a wani ruwa da ake kiransa ma'u kumman, ruwan yana nan tsakanin Makka da Madina. Ya tsaya ya gode wa Allah, ya yi yabo gare shi, ya yi wa'azi, ya tunatar da mu. Sai ya ce bayan haka ya ce, ya ku mutane, ku sani ni fa da kuke gani na mutum ne ya kusata ɗan aiken Ubangiji na ya zo in amsa masa. Mana yana musu cewa fa ya kusa yin wafati ke, mana duk abun da zai bar musu shine zai faɗa yanzu. Sai ce wa ana tarikun fikum saqalai, to amma zan bar muku wasu nauyaya guda biyu. Awwaluhuma, na farkon su, kitabullah, littafin Allah, fil huda wa nur, littafin Allah na akwai shiriya a cikinsa, akwai haske a cikinsa. Saboda haka fa ku bi kitabillah, ku yi riko da littafin Allah, wastamsiku bi, ku yi riko da shi. Fa hassa ala kitabillah, sai ya kudaitar da su akan Qur'ani cewa ai riko da shi, ai riko da shi. Waragaba fi, ya kudaitar dai. Sun maƙala, sannan sai ya sake cewa wa ahlu baiti, sannan kuma ku riƙe a 'ya'yan gidana. Ina ma'ana ina tunatar da ku akan lamarin Ubangiji, ku riƙe 'ya'yan gidana. Ya sake maimaitawa. Shine sai Hussein ɗin sai yake tambayan shi Zaidu, ya ce su waye ne 'ya'yan gidan nasa? Ya ce shin matansa ne suna cikin 'ya'yan gidansa? Sai ce eh, suna ciki, amma dai wanda ake nufi wanda aka haramta musu sadaka ɗin nan a bayansa. Kala, sai ce masa su waye ne? Sai ce su ne alu Ali wa alu Aqil wa alu Jafar wa alu Abbas, ma'ana mutanen gidan Sayyidina Ali da mutanen gidan Sayyidina Aqil, mutanen gidan Sayyidina Jafar da mutanen gidan Sayyidina Abbas. Waɗannan su ne Ahlul Bait. Duk wanda ya zama jikan ɗaya daga cikin su to Ahlul Bait. Ma'ana ƴaƴan Sayyidina Ali, ko da da sauran matansa ba da Sayyida Fatima ba, sharifai ne. Balle kuma wanda ya zama ta gidan ta wajen Sayyida Fatima ne, to shi ya zama hanya biyu kenan, yana da hanya masu guda biyu. Ƴaƴan Sayyida Fatima kaɗai sharifai ne, balle kuma ga Sayyidina Ali. Shi Sayyidina Aqil kuma shi ma ɗan uwan Sayyidina Ali ɗin ne, haka Sayyidina Jafar shi ma ɗan uwansa ne, yayunsa ne, dukansu ƴaƴan Abu Talib ne. Sai Abbas shi kuma babban manzon Allah ne sallallahu alaihi. To wannan gidajen su ne gidajen sharifai, mana duk wanda ya fito daga ɗaya daga ciki sharifi. Qala, ya ce kullu haula hurima sadaka, ya ce waɗannan duka an haramta musu sadaka, cin sadaka. Yace ƙwarai kuwa. To Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi. A wata ruwaya ya ce cewa yayi ni zan bar muku wasu nauyaya guda biyu. Na farko ya ce littafin Allah, shi igiyar Allah ne, wanda ya bi shi yana kan shiriya, wanda kuma ya bar shi to yana kan ɓata. Ma'ana duk wanda ya riƙe Qur'ani yana kan shiriya, in ko ya bar Qur'ani to yana kan ɓata. Har yanzu an karɓo daga Abdullahi bin Umar, Allah ƙara masa yadda, shi da Sayyidina Umar, shi kuma daga Sayyidina Abubakar Siddiq. Aka ce hadisin mawqufan alaihi, mawqufi ne, ma'ana kaga an karɓo ko aka ce daga Sayyidina Abubakar, kamar yadda malaman ulum hadis ke faɗa ko masalawar hadis, cewa in hadisi ya kai har kan manzon Allah sai a ce marfu'i ne.
Ana cewa an wani, an wani, aka ce an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ala kaza, wannan marfu'i. Amma ya tsaya kan sahabi a ce mawqufi, in ko kan tabi'i ne a ce maqtu'i, wani kuma a ce mursali. Misali, tabi'i ya faɗi abu, bai ce wani ya gaya masa, wani ya gaya masa kawai an san shi tabi'i ne, bai ga manzon Allah ba, sahabi ya gani, amma sai ya magana sai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce kaza. To wannan hadisi ana kiransa mursalin hadisi. Duk da cewa akwai ma hadisin da sahabi ne ma zai faɗa, amma za a iya cewa mursali ne. Misali, in sahabin ba shi ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma bai ce wani ne ya gaya masa, wani har ya kai shi kan manzon Allah ba, kuma lokacin da aka faɗa baya, irin wannan ma ana ce masa mursali. To wannan hadisin mawqufi. Sayyidina Abubakar ya ce urqubu Muhammadan sallallahu alaihi wasallama fi ali baiti, ya ce ku bibi Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin ahalin gidansa. Bukhari ne ya ruwaito. Wai ma'anan urqubu din ra'uhu wa tarimuhu wa akrimu, wai ku kiyaye shi a cikin mutanen gidansa, ku ainihin girmama shi, ku dai ɗaukaka shi. Ma'ana in kaga Ahlul Bait to ka girmama su, kai kawai kana kallon manzon Allah ne. Shi yasa zaka ga bayan Allah waliyan nan sun yi da an cewa na sharifi ne, to kawai su ba shi suke kallo ba, suna kallon manzon Allah ne. Shine abin da sayyidina Abubakar ɗin yake, ma'ana a kiyaye a bibi manzon Allah ta cikin gidansa. Shi yasa duk abin da aka gaya musu an ce sharifi, to magana ya ƙare. Har ma za ka ga wasu bayan Allah suna wa sharifai abubuwa, sai ga wasu suna ga kamar kai sun yawaita, suna ta musu abu mai yawa. Su kuma su ce musu a manzo Allah fa ake kallo. Malamin mu Shehu Dan Kello, yawanci sharifai suna zuwa yana sauke su. Wani lokaci wani sharifi zai zo baya cin komai ma, nama kawai yake ci, amma za a dinga zuwa ana sayo masa ana kawo masa. Wata rana sai wani cikin almajiran sai ya ce aka kalla wannan kana wahalar da kanka wannan abu. Wasu ma fa ana cewa ma ba sharifi. Sai ce a yanzu dama a nan kake har yanzu. Yace mutum ya ce ma sharifi kuma har kana cewa kaza. Yace a yace ai ko ni ma za a je wani guri a ci abinci da suna, balle Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su girmama sharifan suke. Kaga shi ma sharifi ne, duk da cewa ba a sani ba sai a ƙarshen rayuwarsa mahaifinsa da mahaifiyarsa duk sharifai ne, dukansu biyu. Amma kusan a ƙarshe ne nan ma an zo ana rubuta, wani yana rubuta tarihinsa, Sharif Sani ɗan Sharif, shi ne dai yana ta tambayarsa dai sai ya gaya masa wani, amma yawanci ba a sani ba, duk rayuwarsa ba a sani sai a ƙarshen. Har yanzu ma wasu ma ba su sani, amma duk da haka zaka kullum cikin hidiman sharifai yake. Akwai wani sharifi ma da na sani yake zuwa wajensa, sharifin ana ganin sa kamar yana ɗan shaye-shaye haka. To in ya zo sai mutane su yi wai malam yana ɓata lokaci akan shi, ko malam sai girmama shi, ko ya zo a cikin mayen a lokaci sai ga yana girmama shi, ya ɗau kuɗi ya bashi, ya waye waye ya bashi. Haka suke. To haka bayan Allah, Maulan Musa Alfatih radiyallahu anhu, kaga shi ma sharifi ne, amma kullum in za a yi maulidi yana da abun da yake wa sharifai. Duk sharifai sukan zo 10,000 10,000 za a sa a ambula. Yawanci abubuwan da ake kawo masa na hadiya da ake bashi, tarawa yake, sharifan yake ba kowa 10,000 10,000 10,000 a lokacin. A wancan lokacin 10,000 tana da yawa, ƙimarta ta kusa a ce 100,000 yanzu abin da za ta yi. Maulidinsa kuma da abin da ya yi noma na gonarsa da shi yake hidiman maulidi, amma hadiya da ake turo masa sharifan yake ba. Wani lokaci ma za ka yi sharifi ya zo, duk abin da aka tara masa sai ya ba shi, ka ɗauka ko. Saboda me? Saboda suna bibiya manzon Allah ne a cikin gidansa. Halifa a nan ma ya taɓa ba mu labari cewa wata rana akwai wani sharifi ana kiransa Sharu Hariri, mutumin Kano ne, sun zauna da Modibo a gidan Shoman Tijjani. To wata rana ya zo nan bai samu Modibo, Modibo ba ne ya tafi Bauchi, sai ya bi shi Bauchi. Shikenan da ya je, a lokacin Tatari yana gwamna ne. To Tatari ya ba Modibo irin manyan riguna ɗin nan manya haka, shine Modibo sai ya ɗauka sai ya bashi. Sai ce, Modibo kar ka ce na maka titse fa, na biyo ka bayan ban ganka a gida ba, na biyo ka nan kuma ka sake. Ya ce a ba komai, Allah da ke kar ba komai, ya bashi. To su haka inda an ce sharifi komi da kake ganin ba za ka iya bayarwa ba, su za su iya bayarwa. Haka bayan Allah suke. Kuma lura da irin wannan ne saboda Sayyidina Abubakar ya ce a bibiyi manzon Allah a cikin gidansa, saboda abin sirri ne, sirri ne. Shi.
Ke sa ba a son musu abu mara kyau. In ka musu abu mara kyau zai iya isowa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda an ce akwai wani shi mutumin yana ma yi wa sharifan hidima, amma wata rana da imtihani ya so samunsa, sai wani ya zo ya nuna masa cewa shi ma sharifi ne. Sai ya ce mutumin, ina salsalar ka na cewa kai sharifi? Wai ya kawo salsalarsa. Mutum ya ce shi kenan. Kawai da dare shi wannan ya kwanta kawai sai mafarki, sai ya ga an tashin alƙiyama, mutane suna ta zuwa, kowa ya zo ya shige, kowa ya zo. Ya zo ga manzo Allah na zai a ƙofa aljanna. Sai ya zo ya ce zai shige, ya ce ina salsalar ka, kai wa? Ya ce kai musulmi ne, ina salsalar ka, ina takardanka na cewa kai musulmi? Musulunci ba. Kaga abin da ya yi manzo Allah bai ji daɗi yake nan. To haka duk abin da ake yi ɗin nan shi yana gani, yana iso shi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ba san shi ba ne suke ɗauka kaman ba haka. Shi sa su bayan Allah suke kiyayewa duk abin da kake yi, ya sani, ya ga abin da wannan yi, ka kuma abin da ya same shi. Da ƙyar fa wannan da safe da ya tashi ya ta nemo wannan mutum yana ta tuba. To haka lamarin yake. Shine a nan sai na Abubakar yake gaya mana, ma'ana a bibiyi lamarin manzon Allah a cikin mutanen gidansa. In an ce maka mutum jikan Sayyidina Ali ne, to ka girmama shi, ko sayyidina Aqil, ko sayyidina Jafar, ko sayyidina Abbas, duka ka girmama su. Duka sharifai ne. Babu tawqiril ulama wal kibar wa ahlul fali wa taqdimihim ala ghairihim wa raf'i majalisihim wa izhari martabatihim. Shi kuma wannan babi zai mana magana akan girmama malamai da manyan mutane da wanda suke da darajoji, da gabatar da su akan wasunsu, da kuma ɗaukaka mazaunansu, da kuma bayyana martabobinsu. To, ya fara mana da wannan aya, Allah ta'ala ya ce, Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab. Allah ya ce, shin wai yanzu waɗanda suke da sani da wanda ba su da sani za su zama daidai? Sai ce, a ai ba za su zama daidai ba. Kaɗai dai masu hankali su suke tunani akan wannan, suke wa'azantuwa akan wannan. وعن أبي مسعود عقبة بن عمرو بن البدري الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله، فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة، فإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم هجرة، فإن كانوا في الهجرة سواء فأقدمهم سنا، ولا يؤمن الرجل الرجل في سلطانه ولا يقعد في بيته على تكريمته إلا بإذنه. رواه مسلم. وفي رواية له: فاقدمهم سلما بدل سنا أو إسلاما. To an karɓo wannan hadisi daga Abi Mas'ud Uqbatu ibn Amr al-Badri al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan musulmi suka taru, to wanda zai zama limamin su a wajen sallah, wanda ya fi su sanin Qur'ani shi ne zai zama limami. Fa in kanu bil qira'ati sawa, in kuma a Qur'ani duka daidai suke, to fa alamun bis sunna, waye dora kuma akan sunna, ya san Qur'ani kuma ya san sunna. To fa in kanu fi sunnati sawa, in zama a nan ma daidai suke, to a duba waye ya fara yin hijira, hijira ya bar Makka ya koma Madina, wannan ma daraja ne, saboda ai sacrifice ne, ka bar komai ka bi addini ko. Akwai mutanen da sun bar gidajensu, sun bar kuɗinsu, sun bar komai, wasu ma da ƙafa suka tafi, irin su Suhaibu. Suhaibu da mai kuɗi ne, amma da ya tashi zai tafi Madina, mutanen Makka suka masa ta'assub, suka ce ai shi baƙo ne, ba ɗan Makka ba ne, tunda ya ce zai tafi to ba zai ɗau komai na dukiyarsa ba. Ya bar musu ya tafi, ko abun hawa da shi, da ƙafa ma ya ce. Yana zuwa ƙafarsa ta kumbura, yana shiga Madina sai Allah ya gaya manzo Allah ya je ya taro shi. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Cewa a cikin mutane akwai wanda zai sai da rayuwarsa. Me yasa zai sai rayuwarsa? Yana neman yardan Allah. Ka san a ce ɗan kasuwa in ba jari kamar rayuwa babu ke, ba rayuwa ko? Sai dai wanda yake da imani sosai zai ga a ba damuwa za a rayu Allah ne. Amma da yawa gani yake in ba jari rayuwa ta ƙare, babu ita. Akwai wani na ɗan kasuwa a garin nan da aka ce an yi gobara wata ran a kasuwa, sai ya ji labari ya ce ai da ya dawo ya ga shagon nan ya ɓuɓɓo ne, ko gara ya gan shi a gaban walaki. Ma'ana gara ya rasu kawai, ya dawo ba wannan shago, ya wuce ta can daga inda ya je din ya gan shi a gaban walaki ko yana marar buka, ma'ana ya fi masa sauƙi. To kaga ya sai da rayuwarsa kenan. To shine Allah ya gaya manzo Allah, a cikin mutane akwai mai sai da rayuwarsa saboda neman yardan Allah.
To wannan shi ma daraja ne wanda ya riga zuwa hijira. To in sun zama kuma hijiran ma daidai ne fa, sai a duba wa ya fi shekaru, karatun su Qur'ani daidai, sunna daidai, hijira tare suka je, to wa ya fi shekaru? Sai a ce to shi ya shiga ba, ya zama shi ne zai limanci. Sai aka ce a nan kuma ana koya mana ladabi cewa idan ka je wajen mutum a gidansa ko mai mulki ko wani abu, to kar ka ce za ka yi limanci sai in shi ya ce ka yi. Amma in ba shi ya sa ka ba, a ka bar shi, shi zai ja sallah. Sannan kar ka zauna akan shimfiɗarsa. Misali ka je sai ka ga wata shimfiɗarsa inda nan ne yake zama, to kar ka zauna sai dai in shi ya maka izini. Ta wata riwaya aka ce wanda ya riga su, da aka ce wanda ya fi shekarun nan, a wani riwaya cewa aka yi musulunci, wai za a duba waye ya fara shiga musulunci, ana lura da wannan. Wa fi riwayatin ya Ummul qauma aqra'uhum li kitabillah wa aqdamuhum qira'atan, fa in kanat qira'atuhum sawa fa ummu aqdamuhum hijra, fa in kana fi hijrati sawa fa la ummuhum akbaruhum sinnan, wal muradu bi sultanihi mahalla wilayati aw al mawdu'u alladhi yaktasu bihi wa takrimatuhu. Wa anhu qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح مناكبنا في الصلاة ويقول استووا ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم ليليني منكم أولو الأحلام والنهى ثم الذين يلونهم. رواه مسلم. وقوله صلى الله عليه وسلم ليليني وبتخفيف النون وليس قبلها ياء، وروي بتشديد النون مع ياء قبلها، والنهى العقول، وأولو الأحلام هم البالغون، وقيل أهل العلم والفضل. Na'am. To, an karɓo wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, na cewa ya ce mutane in za a yi, in aka taru, wanda zai zama liman a cikinsu wanda ya fi su sanin littafin Allah, ko wanda ya fi su karatu, ko in sun zama daidai ne a cikin karatu, to wanda ya riga hijira. In sun zama ma wajen hijiran ma daidai ne, to wanda ya fi shekaru. Ko kuma a wani riwaya aka ce wanda ya riga shiga musulunci. Na'am. Nan da aka ce ana nufin wal muradu bi sultani wa halla wilayati, cewa kar ka limance shi a wajen mulkinsa, ma'ana gurin da yake mulka, ko kuma gurin da yake keɓanta da shi, ko gurin da yake zama aka shimfiɗa masa shimfiɗa, to kar ka zauna a wajen. Wa anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamsahu manakibana fi salat. An karɓo dai daga shi Abi Mas'ud kenan, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance in za a yi sallah sai ya zo in an tsaye da sahu sai ya dinga taɓa kafaɗunsu, ma'ana su daidaita sahu, ya dinga cewa ku daidaita ba kar ku saɓa, saboda in kun saɓa to zukatan ku ma za su saɓa. Yace sannan kuma in muka tsaya za a yi sallah, to a sa wanda suka fi hankali su zama su ne suke kusa da ni, sai wasu su biyo su, wasu su biyo su. Ma'ana sahun ma za a lura su waye ne a sahun kusa da manzo Allah, su waye, haka ake jerawa. Shine aka ce ma'ana ma'abota hankali ɗin, eh, ko kuma wani ƙauli aka ce a ana nufin manya masu hankali ba ligai, ko kuma ma'abota daraja. To an Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam liyaliyani minkum ulul ahlam in wannuha thumma allazina yalunhum salasa wa iyyakum wa hashatil aswaq. Har yanzu da ya maimaita wannan hadisi cewa manzo Allah ya ce a sa ma'abota hankali zama su ne a bayansa, sai wasu sai su biyo, mana har sau uku. Sannan sai ya ce na hane ku kuma wa iyyakum wa haishatil aswaq, na hane ku daga jayayya da cuɗanya da ake yi da husuma da ake da ɗaga murya da ake yi a cikin kasuwanni, ma'ana kar ka shiga aita ɗaga murya da kai a cikin kasuwanni. وعن أبي يحيى وقيل أبي محمد سالم بن أبي حكمة قال انطلق عبد الله بن سهل ومحيصة بن مسعود إلى خيبر وهي يومئذ صلح وتفرقا، فأتى محيصة إلى عبد الله بن سهل ويتفشل في دمه قتيلا فدفنه، ثم قدم المدينة فانطلق عبد الرحمن بن سالم ومحيصة وكويسة ابن مسعود إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فذهب عبد الرحمن يتكلم فقال كبر كبر، وهو أحدث القوم فسكت، فتكلم فقال أتالفون وتستحقون قاتلكم، وذكر تمام الحديث متفق عليه. وقوله كبر كبر معناه يتكلم الأكبر. To an karɓo wani hadisi daga Abi Yahaya, Shine Muhammad Abi Muhammad Sahal ibn Abi Hasma shine ya ce wata rana Abdullahi bin Sahal wa Muhayyisa bin Mas'ud ya tafi zuwa ga Kaibara a lokacin mana an yi sulhu. To sai suka zama sun ɗan bar wajen kawai, sai wani ya zo sai ya kashe musu ɗan uwansu, ko suka zo su same shi cikin jini an kashe shi. Shikenan sai suka binne shi. Sai suka zo Madina, sai Abdurrahman bin Sahal ɗin da Muhayyisa ɗin suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi suka gaya masa cewa ga abin da ya faru. To kafin su fara magana, sai shi Abdurrahman sai ya fara magana, kuma shine ƙaramin su, ba shine babba ba. Sai manzo Allah ya ce masa, a kabbir kabbir, ma'ana shi ƙarami ya bari babba ya yi magana, tunda akwai wanda ya fi shi a wajen. Huwa da sultan fasakata, sai ya shiru, ta kallama, sai su manyan suka yi magana. Sai manzo Allah ya ce musu, yanzu za ku rantse sai ku zama kun cancanci jinin ɗan uwanku, mana tunda ba a gani wa ya kashe shi ba, sai a zo a yi rantsuwa, sai a je a nema musu jinin ɗan uwansu. Wa an Jabir, akwai time ko? Sarauce to bari mu ƙarasa zuwa dai babin nan insha Allah. Wa an Jabir radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam kana yajma'u bayna rajulaini min qatla Uhud, yani fil qabr, thumma yaqulu ayyuhuma aktharu akhdhan lil Qur'an, fa idza ushira lahu ila ahadihima qaddamahu fil lahdi. Rawahu al-Bukhari. An karɓo wani hadisi ga Jabir radiyallahu anhu cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana haɗa mutane guda biyu daga cikin shuhada Uhud, ya sa su a cikin kabari, sai ya tambaya ya ce a cikin su waye ne fi riko da Qur'ani, waye fi yawan karatun Qur'ani a cikin su? Mana wanda ya fi karatu mai yawa a cikin su, in an nuna masa sai ya ce to a sa shi a gaba. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala arani fil manami atasawwaku bi siwaki فجاءني رجلان أحدهما أكبر من الآخر فناولت سواك الأصغر فقيل لي كبر فدفعت إلى الأكبر منهما. رواه مسلم مسندا والبخاري تعليقا. An karbo daga Abdullahi bin Umar, Allah ƙara masa yadda, cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce ya gani a mafarki yana riƙe da aswaki, yana aswaki da shi, sai wasu mutane biyu suka zo masa, babba da ƙarami. Yace sai ya miƙa siwakin wa ƙarami, sai aka nuna masa cewa a ya ba wa babban, sai ya ba wa babban. Ma'ana ya sake dawo mana da cewa in ga wannan ga wannan wa da ƙani, to a gabatar da babba akan shi ƙarami ɗin. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من إجلال الله تعالى إكرام الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه وإكرام ذي السلطان المقسط. حديث حسن رواه أبو داود. An gabo daga Abi Musa, Allah ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga cikin girmama Ubangiji ta'ala girmama babba wanda yake mai furfura, musulmi mai shekaru da yawa, a girmama shi, da kuma mahaddacin Alƙur'ani wanda baya zurfafawa a cikin lamarin Ƙur'ani kuma baya ƙauracewa Ƙur'ani, da kuma mabocin sarauta wanda yake mai adalci, ma'ana sarki adali kenan, duka an ci a girmama su. An karɓo daga Abu Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laysa minna man lam yarham sagirana wa ya'rif sharafa kabirana. Hadisun sahihun, rawahu Abu Dawud, Tirmidhi, qala Tirmidhi hadisun hasanun sahihun. An karɓo daga Abu Shu'aib, daga babansa, daga kakansa, cewa manzon Allah ya ce duk wanda baya tausaya wa ƙananan mu, bai san girman manyan mu ba, to baya tare da mu. Mana in ana cikin jama'an musulmi, to a mai da shi gefe, baya yin abin da ake so. Abu Dawud ne ya ruwaito da Tirmizi, ya ce hadisi ne hasani kuma sahihi. Dama Imamu Tirmizi shine fara raba hadisi ma cewa hasani, da kawai daga da'ifi sai sahihi. To shine ya zo sai ya duba, to akwai wani hadisin da darajarsa bata cika darajoji da ake so na sahihi ba, sai aka ce to wannan hasani ne, sai aka sa shi a wannan category ɗin. Wa an Maimun bin Abi Shabib radiyallahu anhu anna Aisha radiyallahu anha marra biha sa'il fa atadhu khisratan, marra biha rajulun alayhi thiyabun wa hay'atun fa aqadathu fa akala, fa qila laha fi dhalik فقالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنزل الناس منازلهم. رواه أبو داود، لكن قال ميمون لم يدرك عائشة. نعم.
An karɓo daga Maimun bin Abi Shabib, Allah ƙara masa yadda, cewa sai da Aisha, Allah ƙara mata yadda, wani mutum ya zo yana tambaya, mana kamar mai bara haka, sai ta ɗan karya wani abu na abincin sai ta bashi, mana wani ɗan yanki sai ta bashi na kubzu ɗin, kamar ko masa ko gurasa ko wani abu. Sai wani ma ya zo da tufansa haka dai da dai kamanni haka, to sai ta zaunar da shi, ta ce shi ya zauna ya ci. Sai aka ce, a ya aka yi ta haka? Sai ta ce, ai manzon Allah ya ce anzilun nasa manazilahu, ma'ana ku saukar da mutane a masaukinsu, kowa da irin darajarsa, ma'ana wancan ɗin, wannan ɗin darajarsa ta fi wancan. Hakim ne ya rubaito shi a cikin littafin Ma'rifatu Ulumul Hadis, ya ce hadisi ne ingantacce. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu qala qadima Uyayna bin Hisn fa nazala an ibn Aki al-Hurr bin Qais wa kana min an-nafar alladhina yunihim Umar wa kana al-qurra'u ashabu majlis Umar مشاورته فهولا كانوا أو شبانا. فقال عيينة لابن أكي: يا ابن أخي، لك وجه عند هذا الأمير فاستأذن لي عليه. فاستأذن له، فأذن له عمر. ولما دخل قال: هي ابن خطاب، والله ما تؤدينا الجزل ولا تكن فينا بالأذن. فغضب عمر رضي الله عنه حتى هم أن يلقي به، فقال له الحر: يا أمير المؤمنين، إن الله تعالى قال لنبيه: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، وإن هذا من الجاهلين. والله ما جاوزها عمر حين تلاها عليه، وكان وقافا عند كتاب الله تعالى. رواه البخاري. An karɓo wannan daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara musu yadda shi da Abbas, tunda a lokacin manya ne a wajen, ni ba zan yi bana yin magana saboda ina ladabi wa manya. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ma akrama shabun shaykhan li sinnihi illa qayyada Allahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun gharib. An karɓo daga Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba yadda za a yi matashi ya girmama mai shekaru lokacin da yake da shekarun nan, shi wannan mai shekarun, sai shi ma Allah ya kawo masa wanda zai girmama shi in yi shekaru. Ma'ana ka girmama babba, kai ma wani zai girmama ka in ka zama mai shekaru. Wannan duka yana nuna girmama wannan. To alhamdulillah, wannan shine ƙarshen wannan babin, za mu ga insha Allah. Karatu na gaba za mu tashi insha Allah babu ziyarati ahlil khairi wa majalis, babin da ya magana akan ziyartan mutanen alkhairi da zama da su da abotansu da kuma soyayyarsu insha Allah.
وحامل القرآن والجاهل فيه.
Eh, in ce hamilul Qur'an, mahaddacin Qur'ani, ghairul ghali fi, kuma wanda bai zurfafa a ciki. Akwai wanda suke zurfafawa a ciki, ma'ana ba su aiki da shi da kawai ake ba aiki da shi, inda yana aiki da shi shi. Na menene tambayoyin da suka ce?
Menene sallah ne ke jawo?
Na.
Sai kuma na biyu, in yana sallah yana manta yana karanta salatul fatiha.
Na.
Menene hukuncin?
Na. To, salbu dai abu ne wanda ake nufin ma'ana mutum yana kusa sai a ture shi ya zama baya kusa. Ma'ana yana cikin tafiya a cikin lamarin Ubangiji, yana kusantan fadar Ubangiji, to in ya samu wata matsala sai a masa salbu, sai a kore shi. To wannan abu ne wanda yake mara kyau, ba a so mutum ya jawo abun da zai sa wani abu ya same shi. Babban abun da yake jawo shine rashin ladabi. Ladabi wa cikin abun da ya shafi halaran Allah ɗin ko halaran Annabi sallallahu alaihi wasallama ko na magabata ma waliyai, duk irin wannan yana jawo wannan salbu. Saboda haka ba a so. Misali, kaga irin abun da ya samu Mansurul Hallaj. Mansurul Hallaj wani babban waliyi ne a Misira aka yi shi, amma wata rana sai zai faɗi wata magana wanda bata dace ba akan sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗa, sai manzo Allah ya ce, a Mansur, yanzu ne kake gaya haka? Shikenan, daga nan sai ya samu matsala. To da yake mutumin kirki ne, ya abubuwa da yawa, sai aka ga manyan annabawa, annabawan nan mafi yawansu an gansu duk sun taru, suka zo su wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nema masa afuwa. Amma duk da haka akan an masa afuwan ma sai aka ce amma sai bulalan shari'a ta yi aiki a kansa, sai takwabin shari'a ya yi aiki a kansa. Shi yasa kaga kashe shi aka yi. Bayan haka kuma Ba nan ne hatsarin ba ba, hatsarin shekara 300 ya yi ruhinsa bai haɗu da na manzan Allah. Ina rama ka je lahira shekara ko kwana ɗaya kai baka haɗu da manzan Allah, ai akwai matsala. Ko balle kwana 10, balle shekara ɗaya, balle shekara 300, akwai matsala. To saboda haka shi yasa Shehu Ibrahim yana yawan kawo wannan, ya ce mutane su mai da hankali da lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce a duba abin da Mansur Hallaj ya faɗa, a duba abin da ya same shi, kuma a duba wanda suka zo nema masa afuwa. Duk annabawan nan aka gansu an yi taro, ga su nan suna da tare, sai aka wata kujera babba, manzo Allah yana zaune aka, sai suka zo suna ta neman afuwa. Shikenan, wai an yi afuwan ne ba, hakan ya faru da shi. Aka yanke masa hukunci, aka kashe shi, sannan shi ne shekara 300. Saboda almartabatu la tusamihu, ita martaba ba ta afuwa. Shi manzo Allah ko ya ce yayi afuwa, to martaba su za ta ci a ban yadda ba. Martaba ne za ta yi ta bibiya har wannan abun ya same shi. Shi yasa ba a so, ake son ladabi. Shi yasa a faidan nan muna ganin shi ya mana Ruhul Adab ko littafi ne duk saboda ya koya mutane ladabi. Duk ya faɗi yadda za a yi ko komai za ka yi, in ka zo wajen ibadan ga yadda za ka yi, in kaza ga yadda za ka yi, in shehinka ne ga yadda za ka yi mu'amala da shi ko har ma ya ce ko shehinka kana ga kamar yayi wani abin da ba haka ba, kai dai ba ruwanka, ka bi shi, kuma ko ya sa ka kuka ka yadda. Duk aka yi ta faɗin irin wannan duk saboda a koya wa mutane. Sannan ya gaya wa ma Abdullahi Jafar lokacin da ya zo Kano su Shehu radiyallahu anhu, da ya ji irin abubuwan da yake, abubuwan da ake cewa haƙiƙa ɗin nan, kai ta taka shari'a kana ta, ya ce a kira shi. Sai Mudi Salga ya gaya mana, ya ce shi aka tura ya je ya kira shi. Ya ce ya je ya same shi, ya ce to Shehu ya ce ka zo. Shehu Mudi Salga ya ce da na dawo na shiga gidan sarki muna tare da Shehu. Da ya zo shi Shehu Abdullahi Jafarin da ya zo yana waje, shi Shehu fa suna cikin gidan sarki, sai Shehu ya gaya wa Shehu Mudi Salga ya ce mutumin ka fa ya zo yana waje an hana shi shigowa. Ka san Shehu yana ganin wajen da cikin duk ɗaya ne shi a wajensa. Ya ce ya zo yana waje an hana shi, ka je ka shigo da shi. Sai aka je aka zo da shi. Yana zuwa sai tara ya zo da abubuwa hadiyya da kuɗi, ya zo ya aje gaban Shehu. Shehu ya ce a ni ba wannan nake so ba, ka ɗauki kayan ka. Wa mutuka bifi mu ana suqa ila harati barrihim ila ai mu muna so mu kai mutane wajen Allah ne, ba wai su kawo mana wani abu. Shehu ya mar faɗa sosai, a cikin faɗan ya kawo masa maganar Mansur al-Hallaj cewa a mai da hankali kar a yi wasa da lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ma yanzu mu mun zo ga irin wani zamani, ga makwabtan da muke tare da su ɗin nan ko irin kuna maganganun da suke yi, wannan makwabta maganganu marasa daɗi. To wannan musiban ke ja mana fa wannan masifan fa tsadan nan da abubuwa da kuke ganin, saboda ita martabar in an taɓa ba za ta yadda ba. To in an fantsamo musibar kuma ba iya wanda ya jawo ta ba. Wata ofi na talla tusibanna allazina zalamu minkum kas, sai kaga abun yana ta fantsama. To shi yasa kullum ne mu ta riƙe istighfarin nan da yawan salati da waye da waye waye, a riƙe wannan gurin a tsaya. Ai wannan shine mana rashin ladabi shi yake jawo salbu. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Sannan wannan da ya ce yana sallah wani lokaci sai ya je yana salatul fati. A shi salati baya ba zai yi wa sallah komai ba, sallansa ba za ta ɓaci ba, amma dai ya ringa nutsuwa in ya shiga sallah ya san me yake. Yanzu sallah yake, tunda sallah ne shi sallah yana da abin da aka ce aiko, ana karanta fatiha, ana karanta sura, ana kaza, to yayi wannan abu. Shi sa da ka zo sallah ake so ka yi huduri. Hudurin nan shine sirrin sallah, in ba shi to ba sirrin sallah. Shi yasa kullum zaka ji shi ma malamai suna cewa sirrin sallah wannan huduri. Amma inda in ya zo zai nutsu ya san sallah yake, to zai yi sallan ne kuma zai yi karatun da aka ce a yi, amma dai salatin ba zai ɓata ba, amma ya lura nan gaba. Na shi kenan. To masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bismillah, bismillah. Sai sallallahu.
قال الله. يا ربنا خالق الأواني
Amin, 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 amin. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، الحمد لله، ما شاء الله.